Zan so ka haska kabarin nan saboda wanda suke zaune, musamman iyayenmu a cikin gida, mata, tun da su ba zuwa binne mamaci suke yi ba, mu ne ke zuwa. Wannan yanayin haƙa kabarin da aka yi shi ake ce masa shukku, wanda yake da ciki da falo. Sai yanzu wanda suke kallo sun ga yadda aka saka wannan baiwar Allah. Suna kallo bayan an gama saka ta haka, su kalli kuma yadda za a jera itace a kanta. Idan an gama jera itace a kanta, ga kwalaye can za a kawo, za kuma a jera a kanta. Idan an gama kuma, sannan za a sake nemo kwaɓaɓɓiyar ƙasa a sake ɗorawa a kan kwali, ga kuma itace. Sannan wannan ƙasar da aka haƙa nan ɓangaren da nan ɓangaren da can ɓangaren, sannan kuma sai a sake turo ƙasar sai a batta da shi. So wani abin da ya zo ya faru a nan gurin a irin wannan munasabar ne yasa za ku ga kowane lokaci idan ya faru, idan an zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ikan kalli kabarin da na cikin kabarin, sai ce mu wanda suke tsaye, sai ce musulmi misli hada, saboda kwatankwacin irin wannan ranar da za ta zo wa kowa, to faliya amalil amiluna, duk wanda zai tashi ya yi aiki ya tashi ya aiki. Duk wanda Allah ya ara masa rayuwa ta shekara 40, 50, 60, kai da kanka baka gina nan ba kafin ka zo, ta yaudarar kanka kake bayan ka taho kuma ka ci wani zai gina maka ita. Shine suke cewa annafsu tabaki ala duniya, rai takan yi kuka idan ta rasa wani abu na duniya. Wa qad alimat, kuma ta san cewa annas salamata fiha tarku ma fiha. Zaman ka lafiya a duniya, abun duk da ka fahimci zai sa ku bata da Allah, ka rabu da abin. Amma yanzu al'amari na rayuwa ya zama abin da ya zama. Da haka suka ce la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuhu, dan adam ba shi da gidan da zai zauna bayan ya mutu, illa alladhi kana qabla al maut yabniha. Ku duba da kyau ku gani, sake haskawa masu kallo. Mala Ali, kun ga baiwa Allah nan bayan an gama, kun ga itacen da aka sa, ku duba da kyau ku gani. Kun ga kabarin, so kun ga itacen da aka saka yanzu, sannan ga kwalin da aka saka. Da aka suke cewa la dara lil maut ba'da al maut yaskunuhu, lil mar'i ba'da al maut yaskunuhu. Ku duba kwalin ku gani, kun gani, dan adam bashi da wani gida da zai zauna sai gidan da ya gina ma kansa kafin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, in ka gina ma kanka gida mai kyau kafin ka taho nan, to mai kyau za ka samu. In kai wa kanka gini mara kyau a nan gurin, wallahi shi za ka tarar. Sannan Allah yana da nau'in mala'iku guda biyu, akwai wannan zi'ati garka, akwai wannan shiɗati na shiɗa. Duk rashin mutunci da fitsara da kangara da kai ma Allah, lan da aka tashi za a ɗauki ran sai turo da mala'ikun da suke daidai da irin aikin da kai, ko a turo maka wannan zi'ati garka, ko kuma a turo ma mutum wannan shiɗati na shiɗa. Ya danganta wani irin aiki wato ɗan adam ya yi kafin ya zo nan gurin. Wannan shi ne da haka a daidai lokacin da kullum yanzu nan da safen nan gawaki guda biyu aka haɗa aka yi sallah. Shi wancan bawan Allah da aka yi musu sallah tare, an ce shago fa yaje zai siya kaya, daga wayarsa ta faɗi ya duka ya ɗauki wayar, shikenan bai ɗago ba. Kuma na daga cikin abin da annabi yake jima al'ummar sa tsoro shine mautul fuja'a, irin wannan mutuwar ta unexpected, ba kai tsammani ba, lafiyar kalau ka fita kawai wani abu ya zo maka bagatatan, sannan ba kai tsammanin cewa mutuwa za ta zo maka ba. To sanda duniya take gangarawa tana zuwa ƙarshe, to lokacin kuma mutanen cikinta suke ƙoƙarin sai sun ɓata da Allah dan abin da ke cikinta, lokacin kuma suke miƙe ƙafa cewa sai sun zauna ainihin wato a cikinta. Da haka nan gurin ba wanda za ka ƙirga kakan shi na uku ɓangaren uwa da uba ka same su. Shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da yake so ya zauna lafiya lau a duniya, To sai ya makansa tambaya guda biyar, sannan kuma ya ba kamsa amsar tambayar guda biyar ɗin. Na farko, ka tambaye kanka, wa ya halicce ni? Dole ka san akwai wanda ya halicce ka, ba haka kawai ka kawo kanka duniya ba. Na biyu, dole mutum ya tambaye kanka, in ka gane ga wanda ya halicce ka, to me yasa ya halicce ka? Haka kawai ya kawo ka duniya, bai da manufar kawo ka duniya? In Allah ya taimake ka ka gane manufar da ta sa ya kawo ka duniya, to sai ka tambaye kanka na uku, man khalaqani, ni ɗin nan wa ya halicce ni? Shi dan adam ɗaya daga cikin sifar sadama akwai butulci. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi yake cewa qutilal insanu ma akfara, an tsinewa ɗan adam, me kai mamacin butulcin da ɗan adam yake ma Allah. Allah ya fara kawo wai min ayyi shay'in khalaqahu, wai ɗan adam ɗin nan farko ma tukunna wai da me ma Allah ya halicce shi? Allah ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, daga digon mani ne fa Allah ya halicce shi ya kaddara halittarsa. Digon mani, duk wanda ka gani a nan gurin a cikin mu, da yadda kake ganin mutum da ƙarfi da isa, ya keto wani matakin da fa bai wuce majinar da ake kakuwa ba a tofa a jikin bango, shine mani. Shi yasa Allah dan ya nuna cikar kamalar ƙudurarsa da ya tashi sai ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'afin, Allah shi ya halicce ku daga rauni. Wannan mataki ne na rauni. Wannan raunin ne yake sa kake ganin idan kana da akuya ko tunkiya a gidanka, idan ta haifi ɗa ka ba shi awa 2, zaka ga ɗan ya tashi yana gudu yana tsalle-tsalle. Amma saboda da'af ɗin da Allah ya ce ya halicci ɗan adam akan shi, babu matar da ta isa. Ku duba kwanakin da ɗan adam yake ɗauka a kwanci, ko juyawa bai iya sai an juya shi. Amma wannan ɗan adam ɗin da Allah ya biyo da shi wannan matakin, shi kuma yake zuwa doron ƙasa a ce mai yayi ya ce ba zai ba, a ce ya bari ya ce ba zai bari ba. Shi yasa Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqahu, wai ɗan adam ɗin nan wai daga wani abu ne ma aka halicce shi? Allah ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, daga digon mani ne Allah ya halicce shi ya kaddara halittarsa. To wannan shine in ka san asalinka zai sa ba za ka dinga wa Allah isa ba da jiji da kai. Sannan tambaya ta huɗu, ka tambaye kanka aina ana, a ina nake yanzu? Da ka fahimci cewa duniya dama gida ne da Allah ya kawo ka, darul ibtila, gidan jarabawa ne, to za ka samu sauƙin matsaloli. Duk ɗalibin da ya karatu a high institution ya sani cewa idan aka ce jarabawa ta zo, duk yadda kake da hope akan karatu, hankalinka ba a kwance yake ba. To sai aka ce an kawo ka darul ibtila, gidan jarabawa, nan duniya kenan. Sannan ba kai kake zaɓar abin da za a yi maka jarabawa, Allah ne kawai ke zaɓar abin da zai maka jarabawa akan shi. Sannan shi kuma zuwa nan ɗin yana da alaƙa da wace irin jarabawa aka yi maka a duniya, ka ci ko ka faɗi. Sannan in ka riga ka faɗi jarabawa ka zo nan, wala in ba a baka dama ka sake komawa ka zana wata. In ka riga ka faɗi, ka riga ka faɗi kenan. Wannan shine dalilin da ya isa Allah Maɗaukakin sarki za mu ga cewa yana ta faɗa cikin Ƙur'ani, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu, waye zai aiki mai kyau. Sannan abu na ƙarshe sai ka tambaye kanka ila aina asiru. In ka gane inda kake gidan jarrabawa ne, to ina kuma zan koma? Dole akwai inda zaka dawo. To nan din inda zaka dawo dan nan shine nihayatul matsaf din, ƙarshen dama inda kowa sai ya zo nan, ko ka shirya ko Allah ya sa kada ka shirya, ko ka yi aikin ƙwarai ko kada ka yi. Shi dai abin da Allah ya sanya na wa'adi ga kowa idan ya cika bai fasawa. Shi yasa masu magana suke cewa duk wanda za a ɗauko maka irin snipers ɗin nan, a ce maka mutum saboda mugun ƙwarewa wajen harbi baya kuskure, ƙarya ne, saboda ɗan adam ne shi, wata rana sai ya harba bai samu ba. Amma wallahi mutuwa ba ta taɓa target ɗin wani za ta ɗauke shi ba, ba ta same shi ba. A ce wai Allah ya turo mala'iku su ɗauki wani, da aka zo sai aka yi rashin sa'a sai ya biyo ta nan, sai suka bi ta nan, sai ya escape. Na rantse da Allah ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Duk wanda Allah ya turo ya ce su ɗauke shi, wallahi sai sun ɗauke shi. Wannan shine abin da ke jiran kowa. Saboda haka wannan baiwar Allah da muke tare da ita a matsayin uwa, muna tare da 'ya'yanta, ana harkokin addini tare da su.
Yanzu kuna kallo duk yadda suke ƙaunarta, suke santa, babu wanda ya ya hana a rufe ta a nan a cikinsu. Kuma yadda fa muka taru a kanta a nan gurin, wala wata rana ba za ka taru a kan wani ba, sai dai a taru a kanka. To me kai ma kanka tattali na zuwa nan gurin? Me kai? Wannan shine dalilin da yasa Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, mu ji tsoron Allah, sannan wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta duba ta gani me take gabatarwa da kanta dan gobe alkiyama. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta. Ta yi rashin lafiya a tsatsayi. Muna roƙon Allah, Allah ya sa ya zama rashin lafiyan ya zama mata kafara. Annabin mu Annabi Muhammad ya nuna cewa lallai a rashin lafiya ga mutum kafin mutuwa yana da nashi ainihin wato alkhairi. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah, Abu Sa'id al-Khudri lokacin da manzon Allah ba shi da lafiya ya je ya same shi ya ce ya Rasulullahi, na ga kana zazzaɓi, zazzaɓin ya mai tsanani. Saboda zafin zazzaɓin da annabi yake, in ya ɗora hannun shi a jikin bargo, daga saman bargon yana jiyo zafin da jikin annabi yake. Ya ce masa wallahi ya rasu, ya ce manzon Allah ya ce masa ajal, aini idan na tashi yin zazzaɓi ninkin ba ninkin naku nake, ba irin naku nake yi ba. Sai ya ce masa to yanzu kenan kana da ninkin ba ninkin lada? Sai ya ce masa eh ajal haka ne. Sai ce ba wani abu da zai samu musulmi na bakin ciki ko damuwa, ya yi haƙuri ya mai da al'amarin zuwa ga Allah, face Allah sai ya kankare masa kurakuransa kamar yadda bishiya take kakkaɓe ganyenta ga baki ɗaya. So muna fatan Allah ya sa rashin lafiyan ya zamanto ɗaya daga cikin hanyar da Allah zai kankare mata kurakuranta sannan ya ɗaga kuma darajarta da shi. Sannan abu na biyu kuma, wannan baiwa Allah a iya abin da muka sani tana riƙe da sunna gwargwado har ta koma zuwa ga Allah. Ko jiya ta je masallacin Juma'a ta dawo bayan sallar la'asar, shi Mamman ya je ya same ta bayan sallar Juma'a sun yi fira. To bayan sallar la'asar kuma kawai sai ga abu ya taso, Allah ya kaddara cewa iya tafiyar kenan. Sannan kuma a ranar Juma'a ta rasu. Hadisi ya inganta, manzon Allah ya ce idan mutum ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a, in dai sharaɗi ya cika babu mani'u. Sharaɗin dama shine ka mutu da imani. Mani'un da ke hanawa shine mutuwa akan kafirci, Allah ya tsare mu. To annabi ya ce ko tambaya ba za a yi wa mutum a kabari ba inda ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mata da wannan ɗin. Kuma kamar yadda aka sani mun yi nasiha shekaran jiya a wancan rasuwar. Can an zo makabarta ba zuwa ake ba a sa wani ta addu'a, mutane na cewa amin. Amma yanzu in na faɗa ba bisa ga wannan ne wasu sun ce amin babu komai. Kuma muka ce idan wani bai iya addu'a da Larabci ba sai da Hausa. To da Allah duk wanda ya iya da Hausa ya mata. Alfatsin da ake yi shine Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya tabbatar da ita lokacin tambaya, Allah ka sa mutuwa ta zama mata hutu, abin da ta yi mai kyau Allah ya ninninka mata, na kurakure Allah ya yafe mata, Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya sa kabarinta ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. To irin waɗannan su ne alfas ɗin da ake yin amfani da su wajen yin addu'a ga mamaci idan an zo. Mun sha bayani mukan ce so da yawa za mu zo makabartan nan, a zo mamaci yana buƙatar addu'a. Addu'ar da za a mai, kai da kake jin larabcin da ake karanta, ka san aka gama wanda ake ma addu'a bai da alaƙa da abin da ake karanta. Mutum ne zai zo ya ce ayi salati 10 ga annabi, sai an gama sai ka ji ya karanto Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, ya Allah ka kawo teburin abinci daga sama. Mutane na amin. Idan li awwalina, ya zama idi ga mutanen farko, ana amin. Wa akhirina, ya zama idi ga mutanen ƙarshe. Warzuquna, Allah ka azarta mu. Me alaƙar na cikin kabari da wannan addu'a da kake? Shi yana buƙatar a ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, kai kuma kana ce Allah ya ma arziki. Kaga ba su da alaƙa. To amma wanda suke sauraron shi da ba su san me yake karantawa ba, haka za a tashi shi da aka zo saboda shi ba abin da zai amfane shi ba, kuma ka gyara ka ce ga daidai kuma abu ya zama bala'i. So tun da dai wannan muna da iko mu ce a yi daidai din, to ba za mu bari a yi ba daidai ba. Saboda haka kowa ya kalli alƙibla gwargwadon lokacin da yake da shi, ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya yi mata addu'a, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa ya huta huta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.